Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina. To a har kullum dai wannan tasha ta Sharhin Labarina ta saba kawo muku sharhi a fina-finan Kannywood irin su Garwashi, Labarina da kuma Gidan Sarauta har da Alaƙa ma. In dai wannan ne farkon ziyartarka a cikin wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin da zarar mun ɗora. Inda kuka ji cewa Alhaji Kasim, wanda aka fi sanin shi da Raba Gardama a cikin fim ɗin Garwashi, ya faɗa wa Ma'u abin da yake zuciyarsa, wato ya gaji da wannan ɓoye-ɓoye da yake mata, inda ya ce shi gaskiya yana son ta tsakanin shi da Allah. Inda a can kuma gidansu ana shirin a aura masa 'yar uwarsa, wato Rufaida, inda har sun je siyo kayan da za a sa a ɗaki, wadda a dalilin hakan ne ya sa babar shi har hawan jininta ya tashi. To shi kuma ba ta ita yake yi ba, ta Ma'u yake yi. Inda bayan hakan ne ma dawowarsa ya shigo ofis sai ya haɗu da Ma'u. Inda suke ta hira da shi da Ma'un, yana farin ciki yana jin daɗi. To mai sauraro, me ka fahimta da hakan? Shin ta karɓi soyayyar sa ne ko kuma ba ta karɓa ba? Ko kuma tana tunanin abin da zai je ya dawo ga Yaya Mudan? Inda Rufaidan hankalinta ya ɗugunzuma ya tashi ganin yadda take haɗa kayan ɗaki amma shi kwata-kwata ba a jikinsa ba. To mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta Sharhin Labarina domin samun sharhi da zarar mun ɗora. Bayan dawowarsa ne daga ofis ɗin, sai Rufaidan ta fito tana yi masa magana tana cewa, "Haba, haba, haba Yaya Kasim, kamar baka san an kusa sa mana rana ni da kai ba." Ya ce mata shi kwata-kwata a gajiye yake, inda ya je ya buɗe ɗakinsa kawai ya kwanta. Inda ta ɗugunzuma tana kuka har ta je ta gaya wa 'yar uwarta abin da ya gaya mata. Inda ya sa sakata a ɗakin ya zauna yana kallon hoton Ma'u ita kaɗai kawai, yana farin ciki da zantukan da ta gaya masa. To mai sauraro, shin zai auri Ma'un ne ko kuma 'yar uwarsa Rufaida zai aura? Shin zai je ya gaya wa babarsa ya yi sabuwar budurwa ne, za ta amince da wannan batu da ya kai masa? Mai sauraro, ku ajiye mana a comment section domin samun ra'ayoyinku. Mun gode.